Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 muke gabatar da wannan shiri. Kuma a yau za mu tattauna ne akan mas'aloli guda biyu, shine hukunce-hukuncen ranar Idi da kuma hukuncin layya. Da yake waɗannan abubuwan guda biyu su suke tunkarar mu, shine nan da ɗan kwanaki kaɗan za mu shiga ranar Idi, kuma nan da ‘yan kwanaki kaɗan babbar sallah za ta zo bayan ranar Arfa. To waɗannan su ne abubuwan da muke tunkara ko muke fuskanta ko waɗanda za mu shiga. To mun gode wa Allah da ya raya mu muka ga waɗannan kwanaki masu albarka tun daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja, wanda yanzu haka muna jira ranar Tarwiya, ita ce ranar 8 ga wata, ranar Arfa ranar 9 ga wata, ranar Yawmul Hajjil Akbari, wato ranar babbar sallah ranar 10 ga wata. Waɗanda suke aikin haji su suna da hukunce-hukuncensu daban na yadda za su yi aikin haji. Za su isa wato Mina. Bayan sun isa Mina kuma za su wato ranar 8 ga wata za su fito su wuce zuwa Mina. Bayan kuma sun isa Mina za su kwana a can, wanda zai kama ranar 9 ga wata shine ranar Arfa, za a wuni in rana ta faɗi a tafi Muzdalifa. Bayan an je Muzdalifa kuma za a kwana a Muzdalifa. Washe gari shine ranar 10 ga wata da za a tafi a yi jifa, a yanka, a yi aski, a yi ɗawafi, a yi sa'ayi. Kuma waɗanda ba sa can su kuma ba manya-manyan ayyukansu a nan suke. Shine za mu yi azumi ranar Arfa. Wanda ya azumi ranar Arfa zai samu lada mai girma, wanda ya azumi ranar Arfa, domin daidai yake da kamar kayi shekara, ko za a kankare maka zunubin shekara biyu, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Sannan na biyu kuma akwai ranar babbar sallah, ranar da za a yi idi kuma a yi layya. To za mu bi hukunce-hukuncen layyan nan a gurguje, abubuwan da ya kamata a ce mutum ya mai da hankali a kansu a lokacin da ake yin wato ko ranar layya. Na farko shine tarihin layya. Yaushe tarihin layya ya fara? Tarihin layya ya fara ne daga lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi mafarki. A mafarki Allah ya nuna masa cewa ya yanka ɗansa Annabi Ismail, kuma ya gaya ma ɗan nasa Annabi Ismail cewa na yi mafarki na gani ina yanka ka, ya kake gani? Ya ce, baba, ka yi abin da aka saka, kuma za ka same ni cikin masu haƙuri. Uban ya miƙa wuya ya yadda zai yanka ɗansa, ɗan ya miƙa wuya ya yadda a yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinina. To haka nan Allah ta'ala ya fanshi wato Annabi Ismail da rago, wanda akwai cikin sahabbai ma da yake cewa ya ga ƙahon wannan ragon, sun ci gaba da ajiye shi a gidan tarihi a cikin Ka'aba har zuwa lokacin da wato musulunci ya zo. Daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da aje a cire wannan ƙahon, aje a binne shi. Wataƙila ina ga yana da alaƙa da dalilin da yasa zaka ga mutanenmu idan an yi ragon layya sai a cire ƙahon, a zuba wasu abubuwa a ciki, aje a rataye a jikin gida, ana ga kamar magani ne. To wannan sunna ta Annabi Ibrahim da Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya raya wannan sunna ta hanyar wato siyan raguna guda biyu yanka, kuma ya ƙarfafa wa sahabbansa akan yanka, sai ya zama su ma suna yin layya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin layya. Sai aka samu layya ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana a kanta, ya aikata ta kuma ya tabbatar da ita. To sai ya zama daga Alƙur'ani ana kafa hujja da fasalli li rabbika wanhar ko qul inna salati wa nusuki da makamantan ayoyi da suka yi maganan yanka, duk ana shigar da yankan da ake yi ranar Wato babbar sallah na layya. To sannan me hukuncin yin layya? Wajibi ne kai layya ko mustahabbi ne? Malamai sun ce yin layya, wasu malaman sun ce wajibi ne kowa ya layya, in dai kana da hali wajibi kai layya. Wasu ka ce a'a, sunna ce mai ƙarfi, idan ka yi layya za ka samu lada mai yawa, amma idan baka yi ba baka da alhaki. Wato kenan yin layya hukuncinsa shine in an yi ana samun lada mai yawa, in ko mutum bai yi ba ba shi da alhaki. Wanda kuma suka ɗauka a matsayin wajibi ne su ne suke cewa in mutum bai yi ba yana da alhaki, wancan kuma suna cewa in mutum bai yi ba ba shi da alhaki. Bambancin a wajen rashin yin ne. In ka yi a matsayin wajibi za ka samu lada, in ka yi a matsayin mustahabi za ka samu lada. To an sako ƙasa kuma a nan saɓanin yake cewa in ka yi da niyyar wato wajibi, kaga in ba kai ba ya zama alhaki, in kuma ka yi da niyyar mustahabi in ba kai ba ya zama babu alhaki kenan. To almuhim dai in mutum yana da hali ya yi ƙoƙari ya yi layyan nan saboda girman da take da shi da kuma ladan da ake samu da kuma raya sunnar Annabi Ibrahim da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunnar sahabbai da kuma sunnar magabata na ƙwarai. Da haka kenan yin layya ya shigar da duk waɗannan ɓangarori da muka yi bayani. Sannan hikimar yin layya za mu ga cewa hikimar ga ta a fili take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, Annabi Ibrahim yayi. Sannan kuma aƙalla dai za mu ga ana raya yadda mutane za su samu naman da za su ci, wato kenan zai gyara tattalin arziki. Yin layya zai taimaka tattalin arziki ta ɓangare guda uku: ta ɓangaren waɗanda za su siyar da ragunan nasu, ta ɓangaren waɗanda za su yi safarar ragunan su kawo, waɗanda za su siyi ragunan su kuma yanka, sannan kuma a ba mutane su ci. Kaga an yaƙi yunwa, an yaƙi talauci, an yaƙi zaman banza. Domin wani zai zauna ya kiwata raƙuma ko shanu ko awaki ko tumaki saboda ya san zai siya ranar sallah kuma zai samu kuɗi. Wani kuma aikinsa shine yin oda na waɗannan raguna, dubunnai zai oda ya sa a dinga rarraba mutane sadaka don ya samu lada. Wani kuma sana'arsa siyarwar, wani sana'arsa siyowar, a nan zai siya ya siyar ya ci riba. Wani kuma ya siya yanka a ci a sadaka a ajiye. So da haka sai kaga an wadata, wanda suke daɗewa ba su ci nama ba, to za ka ga a ranar sallah suke gwangwajewa, musamman in suna yankin da ake cin naman. Sannan jinsin abin da ake layya da shi shine ana yin layya ne da bahimatul an'am. In an ce bahimatul an'am ya haɗa raƙuma da shanu da awaki da tumaki, da su ake yin layya. Wannan jinsi huɗu mai nau'i takwas, wato raƙumi da raƙuma, sa da saniya, tunkiya da rago, akuya da ɗan akuya. Waɗannan su ne ake yin layya da su. Mutum ba zai layya da wani abu wajen wannan ba. Wannan shine jinsin da in za ka layya a cikinsu za ka yi. Sannan kowanne an iyakance musu shekaru, cewa idan za ka yi layya da raƙumi ko raƙuma, dole ne su zama sun gama shekara 5 sun shiga ta shida. Idan kai layya da raƙumi da yake ƙasa da shekara 5 ko raƙuma da take ƙasa da shekara 5, to wannan layyar shekarun abin layyan bai kai ba, da haka ba za ka samu ladan wannan layyar ba, sai dai ka samu ladan cin naman da kai da kuma laman da kai sadaka. Haka in shanu ne, sai sun gama shekara 2 sun shiga ta uku, sa ko saniya. In za ka siya ka tambayi shekarun saniyan nan ko san nan shekararsa nawa, sai ya gama shekara 2 ya shiga ta uku, ko da da wata ɗaya ya shiga ta uku ko da sati ɗaya, to ya kai a layya da shi. Haka nan akuya da ɗan ko ɗan taure da kuma akuya da ɗan taure ko bunsuru ko ɗan akuya, su kuma ana layya da su ne in suka gama shekara 1 suka shiga shekara ta biyu. Idan mutum ya yi layya da ɗan taure ko da akuyar da bata gama shekara 1 ta shiga ta biyu ba, to bai yi layya da wacce shekarunta ya kai na layya ba. Da haka a ta ɓangaren layya bai yi layya ba, saboda bai kula da shekarun da aka saba. Wanda suke da sassaucin shekaru su ne rago da tunkiya. Shi rago da tunkiya layya da su yakan kasance daga wata 6 in sun shiga na bakwai. Wato da rago ya haura wata 6, tunkiya ta haura wata 6, to ta isa a layya da ita. Da haka ta ɓangaren shekaru za mu ga wato raƙumi kenan ana buƙatar ɗan shekara 5 zuwa 6, shi kuma sa ana buƙatar ɗan shekara 2 zuwa 3, shi kuma ɗan taure ana buƙatar ɗan shekara 1 zuwa sama, shi kuma rago ana buƙatar ɗan wata 6 zuwa sama. Daga wannan lokacin shine iyakance shekaru. Kada mutum ya je ya siyo wanda shekarunsa bai kai haka ba kuma ya ce yayi layya an karɓa. An gaya masa jinsin su ne waɗannan jinsi da su ake layya, sannan ga shekarunsu, kakka ya siyo ƙasa da wannan shekarun. Sannan na uku, an kula da lafiyarsu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda huɗu, ya ce ka a yi da ramammiya, ƙeƙashashiya wacce ba nama ba kitse ƙwarangwal. Ya ce kada a yi da wato mara lafiya wacce rashin lafiya ci ƙarfinta, watakila ma ba ta iya tafiya. Ya ce kada a yi da gurguwa tana tafiya tana cangala ƙafa. Ya ce kada a yi kuma da mai ido ɗaya wacce idanta ɗaya ya cire, balle ko makauniya. To sai malamai suka auna waɗannan aibobi guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kada a yi da mai ido ɗaya, kaga balle ko makauniya. Kada a yi da gurguwa, balle mara ƙafa. Kada a yi da ramammiya, balle kuma wacce take ba ma ta iya tafiya saboda ramewa. Kada a yi da mara lafiya, balle wacce ba ma ta iya tashi. To dole a lura da waɗannan. Waɗannan guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ba su kenan ba, ya faɗi muhimman ne da su ake auna ragowar. Dan za a iya samun sama da haka, kuma za a iya samun daidai da haka, kuma za a iya samun ƙasa da haka. To duk wani aibi da dabba za ta gamu da shi wanda yake sama da wannan, kamar yanzu an faɗi mai ido ɗaya sai aka samu makauniya, kaga min babu aula makauniya ta zama ita aka fi gudu. Ko kuma ana neman gurguwa sai ga mara ƙafa. Ko kuma an ce kada a yi da ƙeƙashashiya ko ramammiya ko busasshiya ko mara tsoka. To kaga ya kamata in mutum zai siyo abin layya, na farko ya kula da jinsin cewa raƙuma ne da shanu da tumaki da awaki. Na biyu ya kula da shekarunsu, raƙumi sai ya haura 5, sa sai ya haura 2, ɗan akuya sai ya haura 1, rago sai ya haura wata 6. Sannan kuma ya lura da lafiyarsu cewa ba fa a neman sa ramamme, da wasu na da suna ta sai da ramammun shanu, sai mutum ya je so ramamme ke ƙasashe cewa ai mai arha ya samu. To arha dole ta zama ƙosasshiya, mai lafiya, ba gurguwa ba ko ba makauniya ba, balle mai ido ɗaya. To dole waɗannan sai an kula da su. Ai babbukan ma gaba ɗaya ana son a kiyaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi zai layya sai ya siyo raguna manya-manya guda biyu ƙosassu masu ratsin baƙi da fari irin uda ɗin nan, sannan kuma wato masu ƙaho, kuma yanka su da kansa, ya bismillah ya kabbara. To kun ga ashe kenan dole a kula da wannan. Sannan mutum zai iya cin bashi ya layya. Sai malamai suka ce cin bashi a layya iri biyu ne. Akwai bashin rigima, akwai bashin da kuɗinka ne bai iso ba. Kai ma'aikacin gwamnati ne, sai zama an yi sallah ta faɗo a tsakiyar wata, a ƙarshen wata kana da kuɗi, sai ka ce a ranta maka rago ko a ranta maka kuɗin rago a tsakiyar wata za ka biya a ƙarshen wata. Kaga dama kana da kuɗin, wannan da sauƙi. Amma wanda ba shi da ko kwabo, kawai dan rigima, dan ka a ce bai yi ba, ko dan a ce bai yi ƙato ba, ko kuma dan a ce wannan shekara bai da kuɗi, bari ya je ya ciwo bashi, duk ma rigima da za a yi. Nan ka ciwo bashi ka zo ka yanka wa 'ya'yanka rago su ci ita da hajiya su cinye rago suna murna, bayan sallah kuma ku dinga wasan ɓuya kai da mai rago. Ka tafi juma'a ya bi ka, ka tafi idi ya bi ka, yana binka saboda ka cinye masa rago ranar sallah baka biya shi ba. Ko mutum ya ɗauko rigima ya je ya yo sata ko ya yo ƙwace, ko da daddare kawai ragon mutum yana tafiya ka fizge, ka yi ƙwace ko kai sata ko ka je ka ɗauko na wani. Duk wannan ba a yin haka, ba a cin bashi, ba a cin rigima. In kana da hali ka yi, in baka da hali shikenan. Sannan lokacin layya yana farawa yana ƙarewa. Lokacin farawarsa bayan an sako daga sallar idi ranar 10 ga wata yake farawa. Yana tafiya har wuni 4 kwana 3. Wato za a iya yi ranar 10 ga wata ko 11 ga wata ko 12 ga wata ko 13 ga wata, banda daren 13 ga wata. Amma ragowar za a iya yi da rana, za a iya yi da safe, za a iya yi da yamma, za a iya yi da daddare ma. Sai da abin da ake tsoro yin layya da daddare, ka a yi maka tuhuma uku. Ka a tuhume ka da rowa ce watakila ta sa ka yanka ragonka da daddare, ko kuma ka yanka ragonka da daddare saboda na sata ne ko na ƙwace kai, ko kuma ba ka son jama'a su ga abin da ka yanka, wataƙila ka saba yanka ƙato kuma yanzu ɗan ƙarami gare ka, sai ka yanka da daddare dan kowa ya gani. To duk wannan ba daidai ba ne. Don haka ba a haramta yanka da daddare ba idan yanayi ya ba a yi hakan, amma kada mutum ya zaɓi lokacin daren ya ce shine lokacin yankansa. Yasa malamai suka fi so bayan an yi na ranar idi, washe gari shi ma an fi so a yi daga safe zuwa azahar, washe gari shi ma daga safe zuwa azahar, washe gari da safe zuwa azahar, shine lokacin da aka fi so. Duk bayan azahar kuma da bayan la'asar da magariba da bayan isha da tsakar dare, a waɗannan lokutan na kwana 4 da darare 3 ko wuni 4 da dare 3, duka ana iya yin wato layya a cikin waɗannan ayyamu tashrik bayan ranar babbar sallah. To sannan hukuncin yankawa, mutum an fi so yanka da kansa, musulmi ne shi mai hankali, yana da ilimin yanka, an koya masa yadda ake wasa wuƙa, a kallar da ita gabas, a yi dubban yanka ya sani da yin bismillah da makamantansu. To ko mace ko namiji, kowa yana iya yanka abinsa da kansa, babu laifi. Sannan dangane ga masu yin fiɗa, ba a biyan su da fata Kamar yadda ba a biyan liman da kai da kafa. In dai har limamin biyansa ake in yana yanka, to a biya shi da kuɗi. Yawa yana yanka rago 2,000 ko 3,000, a biya shi. Amma ka a ce kuɗin biyansa shine kai da fata ko kai da kafa da fata. Kamar yadda shi ma wanda ya fiɗa, kada a ce da naman za a biya shi, amma za a iya ba shi nama sadaka, amma ba za a biya shi da wannan ba. So ba a sai da fatar, ba a sai da kai da kafa, duk wani abu da ke jikin ragon da kai layya da shi duk sadaka ne. Sai dai ka bayar sadaka ko kai kai amfani da shi. Sannan za a iya yin tarayya wajen yanka. Misali, mutane suna da yawa, sai su haɗa kuɗi su bakwai su sai rago, su haɗa kuɗi su bakwai su sai raƙumi, ko su haɗa kuɗi su bakwai su sai sa ko saniya ko raƙumi ko raƙuma. Amma shi rago ba a masa tarayya, sai dai mutum shi da iyalansa kawai, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ba. Kamar ka ce ba ni 30,000, ba da 30 mu siyo ragon 60, ko ka ba da 40, ba da 40 mu siyo ragon 80 mu yanka mu biyu. Sai dai rago mutum ɗaya yanka shi sunansa da iyalan gidansa gaba ɗaya da iyayensa da kowa, duk yanka musu guda ɗaya ishe su. Amma raƙumi za mu iya haɗa kuɗi 50,000 50,000 mu siyo raƙumi na 350,000, ko mu haɗa wato kuɗi mu siyo sa, shi ma mu bakwai mu haɗa kuɗi mu siyo sa, mu haɗa mu yanka, kowa a bashi kasansa na iya abin ɗin da ya. Wannan duk ana iya yin layya a wajensa, amma banda rago shi ba a tarayyar kuɗi, sai dai a yi tarayyar lada, ka yanka da sunan iyalan gidanka. To sannan mutum ba zai yanka ba sai bayan an sako daga idi. Idan mutum ya ganganci yanka bayan an kafin a sako daga idi ko kafin a yi sallar idi, to wannan yankan nasa kawai na naman sallah ne, watan dace. Sai an sako daga idi sannan ake layya. Sannan mutum zai iya siyo ragon layya da lafiyarsa, sai kuma ya karye ko ya ji rauni ko ya ji ciwo, wannan duk ba zai hana a yanka shi ba tunda mai lafiya aka siyo. Haka ko mutum zai iya siyo ragon sa na layya sai ya ɓata. In ya ɓata shikenan, ko aka sace. In ba ka da halin siyo wani shikenan, Allah sai baka lada, shi ko ɓarawo isaka maka. Wannan yana iya faruwa. Ko ya mutu, ka siyo sai ya mutu, ko ya sace, ko kuma wani aibi da ba a laye da shi ya same shi, kamar ya karye ko ya makance ko ya gurgunce, ko kuma dama cika cikinsa aka yi da ruwan ɗan wake ya ƙiba, ya zo ya dinga zawayi sai ya rame. To kaga wannan kai dai ka yi iyayenka, saboda haka waɗanda suka yi ha'inci hukunci yana kansu. To wannan dangane ga abin da ya shafi layya kenan. Kuma naman layya za ka iya kasa shi uku, ka ci wani kaso, kai sadaka, ka kuma ajiye. To Allah ya karɓa mana. Abu na biyu da ake a wannan rana shine sallar idi. Sallar idi akwai abubuwa guda 14 da mutum ya kamata ya sani game da sallar idi. Abu na ɗaya shine a wace shekara aka fara sallar idi. An fara sallar idi ne a shekara ta ɗaya bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina aka fara yin sallar idi. Duk ranar 10 ga watan Zulhijja ake sallar idi babba. Duk ranar 1 ga watan Shawwal ake yin sallar idi da muke kira sallar idi ƙarama. Ana yin ta ne duk ranar 1 ga watan Shawwal. Waccan kuma duk ranar 1, duk ranar 10 ga watan Zulhijja in ta zagayo to sai a sallar idi. To sannan hukuncin sallar idi sunna ce mai ƙarfi, wasu sun ce wajibi ce, wajibin ma aini ko kifa'i, wato kowa sai ya je sallar idi wajibi ne. Wannan shine ra'ayin wasu malamai. Na biyu sun ce a in wasu suka je sun ɗauke wasu, wasu kuma sun ce a sunna ce mai ƙarfi, idan mutum bai je ba ya rasa lada mai yawa, in ya je zai samu kuma lada mai yawa. Saboda haka dai ka tashi dai ka tafi idin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fito da kowa sallar idi, har mata, har yara, har tsofaffi, kai har masu jinin al'ada ma an ce su taho filin idi, a yi musu rumfarsu a gefe su zauna suna jin ana sallah ana kabbara, su ma suna samun albarka da addu'ar da ake a wannan rana. Lokacin sallar idi yana farawa daga hantsi. Za a sanar a rediyo cewa masallaci kaza zai idi lokaci kaza, wani masallaci kaza zai idi lokaci kaza, saboda mutane suna da yawa, dole a yawaita masallatan idi. Cunkoson da ake samu da harkar rashin tsaro da cika tituna, shi yasa yawanta sallar idi yake da mutanen garin nawa ne, za ga filin idi ɗaya ne duk garin, amma yanzu jama'a sun yawa. Bayan yawan jama'a ga cunkoso, ga rashin tsaro, ga kuma rarrabuwar kai ma, shi ma ya taimaka mutane sun rarrabu. Wani sai ya ce ba nan ba idin su ba ne, idin su wane ne. Sai ka ce idin na wata ƙungiya ce ko na wata mazhaba ne, bayan idi na Allah da manzansa ne. Sannan mutum zai tafi idi ana so ya yi wanka tukunna, ka caɓa wanka, ka sa turare, ka nemo tufafi masu kyau ka sa, Ka taje kanka, ka gyara farcenka, ka yi aski, ka yi asuwaki, ka yi wanka, sannan kuma ka shafa turare, ka fito fes dai. Sannan kuma kana da sabuwar riga da ka ɗinka don idi, to ka fito da ita ka sa. In ma baka da sabuwar, ka nemi koda kwancen ka ce, ka wanke, kai sukola, kai mata dutse, kai mata guga, ka fito da ita tas. Sannan ranar babbar sallah ba a so a ci komai ga wanda yake yana da niyyar yin idi. Kada a ci komai ga wanda yake da niyyar yanka, ka a ci komai sai an sako. Wasu ma sun ce a ga kowa da kowa ne. Ranar idi na ƙaramar sallah ana so kafin a fita a ci wani abu. Ranar idi na babbar sallah kuma ba a so a ci komai sai an dawo daga sallar idi. Wanda yake da nama ya fara da cin naman, wanda kuma yake da tuwo ya fara da cin tuwonsa, kowa da abin da Allah ya hore masa. Sannan za a tafi filin idi. Shi sa ake cewa filin idi, saboda sallah a wajen gari ake so a yi ta, ba a cikin masallaci ba, sai in akwai larura ta ruwan sama ko ta tsaro sai a yi a cikin masallaci. Amma ba haka ba, an fito a fita waje, ya zama idi a waje ake yin sa, sai da wata larura sai a yi a cikin masallaci. Sannan kuma ana so aƙalla a tafi a ƙasa in gurin ba nisa, a tafi a ƙasa, a dawo a ƙasa, kuma a tafi ta wannan hanyar, in an tashi dawowa a canza hanya, saboda akwai hikimomi da yawa da malamai suka faɗa sun kai wajen 10 dalilin da yasa ake so a canza hanya, ka bi ta nan ka dawo ta nan. Kuma a tafi ana yin takabiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sannan ba a kiran sallah a sallar idi, ba a tada iƙama. Sai dai hukuncin nafila gabaninta da bayanta, shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda shine liman yana zuwa aka tada sallah. To amma sahabbai sun yi saɓani da malaman mazhabobi akan yaya ya kamata za a yi nafila ko ba za a yi ba. Wasu malaman sun ce za a yi nafila gabaninta, za a yi nafila bayanta. Wasu sun ce ba za a yi nafila gabaninta ba, ba za a yi nafila bayanta ba. Wasu sun ce za a yi nafila gabaninta sai zama kamar tahiyatul masjidi. Wannan shine ra'ayin Sheikh Usaimin. Kuma za a yi sallah bayanta sai ya zama wani aikin alheri ne kawai mutum yayi. Shi yana ga cewa ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ba za su shiga cikin masallacin idi ba masu jinin al'ada, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta shi da masallaci kenan, tunda haka ne za a yi tahiyatul masjidi kenan. Wannan ra'ayin wasu malamai ne. Kenan muna da mazhabobi wajen guda huɗu, masu ganin za a yi nafila kafinta, za a yi bayanta, ba za a yi kafinta ba, ba za a yi bayanta ba, za a yi kafinta, ba za a yi bayanta ba, za a yi bayanta, ba za a yi kafinta ba. Da kuma waɗanda suke ganin an baka zaɓi ko kai ko kai, tunda aikin kirki ne kawai. Ba za ka hana mutum lokacin da ake sallah ka ce ya dakata ana yin sallah ba, ba za ka dakatar da shi ba, domin wannan ya saɓawa wato abin nan ɗin mutum yana aikin kirki, ka dakatar da shi ko ka tsayar da shi ko kuma ka jinkirtar da shi. Da haka waɗannan kabbarori da ake yi na idi ana yin su ne a wannan lokaci idan za a tafi idi, a tafi a ƙafa, sannan a canza hanya, sannan kuma a tafi ana kabbara. Ba wai jam'i ake ana kabbara ba, kowa yana yin tasa ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka za a tafi. Sannan yadda ake sallar idi, matsaloli ne guda biyar a ƙarƙashinta. Na farko, sallar idi raka'a biyu ce, sannan karatunta a bayyane ake yi. Tana da bambanci da sauran nafilfili da cewa kabbarar farko sai an yi a raka'a farko sai an yi kabbara bakwai tare da kabbara harama. In aka yi kabbara harama, Allahu akbar aka yi, sai kuma a yi kabbara guda shida a bayanta. Ta biyu ta abin nan kuma raka'a ta biyu za a yi kabbara biyar banda kabbara tafiya ruku'u. Wannan shine kaɗai bambanta ta da sauran salloli, cewa ana yi mata ƙarin kabbarori guda bakwai a raka'a farko, guda biyar a raka'a ta biyu. Sannan a cikin surori ana karanta suratul a'ala a raka'a farko, ana karanta suratul ghashiyati a raka'a ta biyu. Sannan ba a yin huɗuba sai an yi sallar, ko ba a son liman ya yi doguwar huɗuba, kai huɗuba gajeriya saboda kowa yana so ya tashi ya tafi ya je ya yanka abin yanka. In kai ja huɗuba da yawa duk ga an watse an baka. So da haka kai huɗuba gajeriya yadda kowa zai samu ya koma, wanda za su yi layya su je su yi layya, tun dama ko ba a ci komai ba, kaga ana so a koma da wuri don a je a ci abinci.
Sannan a rana ake so a taya juna barka, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana, to an yi sallah lafiya, to Allah ya karɓa, Allah ya sa albarka. A ta taya juna barka, a ga alamar farin ciki da annashuwa da jin daɗi a cikin zukatan mutane, ba fushi, ba faɗa, ba rigima, ba ƙiyayya, ba gaba, ba hassada, ba fitina. Kowa yana kowa murna, yana taya kowa murna. Sannan kuma akwai shagali da mata suke na sallah, shagalin sallah mata kaɗai, da sharaɗi guda huɗu. Idan mata za su yi shagalin sallah, za su yi kaɗe-kaɗe da raye-raye a ranar sallah, to ga sharaɗi guda huɗu. Na farko, inda za a yi kiɗan nan, wanda za su yi kiɗan su zama mata ne kawai, ba namiji ko ɗaya. Sannan waƙoƙin ya zama irin na al'ada ake na gargajiya wanda babu saɓan Allah a cikinsu. Sannan na uku, kada namiji ko ɗaya izo gurin. Na huɗu, kada a ɗauka da kyamara ko a ɗauka da waya, ka ai hoto, ka ai bidiyo. In za ku iya, to ba wanda zai hana ku. Amma an gayyato maza sun zo ana titiƙar rawa, ana biki, ana biriɗe, ana bireɗe. Wani ma ka ji ana sanarwa a guri kaza za a yi biki, an gayyaci waye, ana gayyatar mata da maza. Ka ji mai gayyata yana cewa ana gayyata ku maza da mata, kowa ya zo. To kaga za a yi barna kenan tunda aka ɗauko wannan yanayin kuma aka ɗauko wannan tsarin. Saboda haka ya kamata a kiyaye wato saɓon Allah a ranar sallah. Ranar sallah rana ce mai girma, rana ce mai kima, rana ce kuma da ake so a yi a girmama Allah. Litukabbirullaha ala ma hadakum. So ake a girmama Allah, a girmama addinin Allah, kada a yi abin da zai zama akwai saɓon Allah ko akwai keta alfarma ta addinin musulunci. Wannan shine makasudin idi, don a girmama Allah. Litukabbirullaha ala ma hadakum, ku girmama Allah. So wannan nan su ne hukunce-hukunce na waɗannan ɓangarori guda biyu da suka shafi sallar idi da kuma layya. So za mu buɗe layi da wuri saboda mun san mutane suna da tambayoyi da yawa akan maganan sallar idi da kuma layya da kuma azumin ranar Arfa da hukunce-hukunce da suka shafi waɗannan ɓangarori da muka yi bayani, domin muna dab da shiga lokacin sallah, kuma lokaci ne da jama'a suke fatan a gamu da abin kirki, a gamu da abin arziki, kuma a samu lada mai yawa. Kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana idinmu, ya kuma sa idinmu ya zama mai albarka, ya kuma sa mu yi lafiya a gama lafiya. Duk wasu fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ya kau da su. Allah kada ya ba mutane dama su lalata mana farin cikinmu na ranar idi, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. To wannan shine abin da muke fuskanta yanzu. To akwai saƙo daga wani Abdulaziz. Abdulaziz ya aiko da saƙo ne na godiya akan wannan program da ake gabatarwa, duk da yake bai faɗi daga ina yake ba. Da haka Abdulaziz, mun ga saƙonka kuma muna yin godiya. To haka nan yanzu layi za a in buɗe layi, duk waɗanda suke da saƙonni yanzu suna iya turo mana, ko kuma waɗanda suke son su samu ƙarin bayani suna iya shigowa domin a ƙara musu bayani akan abubuwan da aka faɗa. Kada sai an wuce mutum ya ce ai ko da na shina, da na yi tambaya akan kaza, ko kuma kaza ban gane ba, ko kaza ya ɗaure min kai, ko ban fahimci kaza ba. To duk wannan kana da dama ka yi magana. To akwai Ahmad Suleiman Hadeja, shi ya ce masha Allah, Allah ya jagora ya bada lada. Akwai Salisu Bukar Muhammad, shi ma ya ce masha Allah, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, ina wuni?
Lafiya lau, muna lafiya.
Barka da malam, muna godiya.
Alhamdulillah. Yau kaji muna magana akan sallar idi da kuma layya, me zaka ce?
Gaskiya ne malam, ina da tambaya ce. Gaskiya ni ba ni gida Najeriya, kuma ina da niyyar yin layya. Kuma akwai bambancin kamar awa 7 daga nan zuwa can.
Ai mai sauƙi ne, sai ka turo gida a yi maka.
Eh, na tura gida. To malam, an ce ana son a kama baki ga wanda yake niyyar yin layya. Kuma muna riga yin
A ai ba yo, kana layya, ina maganan kama baki kai da kake wata ƙasa da ta bambanta da tamu?
To shi kenan malam, Allah ya saka alheri.
Bare ku, amin amin. To Allah ya baka ladan yi din da aka yi.
Amin ya Allah malam, Allah ya kara ɗaukaka malam.
Eh, to yayi kyau, amin amin amin, mun gode, masha Allah. To wannan kuma Salisu Bukar Muhammad ya ce masha Allah, jazakallahu khairan. Sai kuma wani Hadi Hadi ya ce masi masi o ustaz, wannan na ga dan Nijar ne. Assalamu alaikum. Sannu, na lafiya?
Daga Abuja, Allah gafarta, Allah ya saka maka da mafificin alhairi.
To amin Ahmad, kaji muna tattauna akan hukunce-hukuncen layya da kuma sallar Idi.
Kwarai ko malam, ina sauraron ka kowane sati.
To masha Allah rabbul alamina.
Eh, malam, ina tambaya na ce, amma na ga mahiyancin al'adar mu a nan mutane na raba dabbobi da ransu.
Kamar yaya?
Da mutum ya bada sadakan dabba, ka ba mutum sadakan rago da rai ya yanka ya yi layya, da kuma ka yanka da kanka ka bashi sadakan nama, wane ne ya fi lada?
Ai ka bashi ragon gaba ɗaya ya fi lada. In kana da halin da zaka sai rago 1000 ka ba mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka guda 100, raƙumi 100 a ranar babbar sallah. Ya raba al'umma a filin Idi a Makka hadaya. To kaga idan mutum yana nesa, ai kaga ƙara ka kai masa mai rai ko in kana da hali. Kana da dangi, kana da ƴan uwa, kana da malamai, kana da abokan arziki, kuma kana da arziki, ka sai raƙumi guda 100 ko saniya 100 ko rago 1000, ka ce wannan duk an rarraba ƴan uwa da dangi, ai ba ƙaramin lada ka samu ba.
To alhamdulillah. To akwai kuma bayanin da kai, ina dai sai in ƙara fahimta. Wanda yake yana kamar yana da wani business da yayi za a biya shi bayan wata ɗaya ko wata 2 ga layya. Zai iya an san rago bashi, in aka bashi waɗannan kuɗin ya biya?
Sosai kuwa, ai shine muka ce wannan shine bashin da kana da tabbas akwai kuɗin da zaka biya.
To.
Kaga bashin rigima kuma baka da kuɗin, kawai ka ce bari in ci kawai sai abin da Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan kaga ai shi bashi kaci, amma ko bashin ba mai matsala bane tunda ka san akwai kuɗi. Shi ma kuma wataƙila wanda zai baka bashin zai baka ne dan ya san baka da wasa. Yawwa, to shine.
Allah ya saka malam.
To amin amin. To wannan daga Abuja ya bugo, kun ji tambayansa. Sai kuma Adalci Mai Nasara, shi kuma ya ce Allah saka da alheri. Ibrahim Hassan shi ma ya ce Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna lafiya? Ya jama'a, ya iyali? Ana cikin shiri ne na addini da rayuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, awon lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kana magana da Alhaji Abdulaziz daga nan Saudiya.
To Alhaji Abdulaziz daga Saudiya, muna shiri akan layya da kuma sallar Idi.
Eh, alhamdulillah. Wato malam, tambaya ta ita ce, kamar ni da nake nan zan iya turowa gida a min lafiya?
Za ka iya turowa gida a maka layya mana.
To matsala guda ɗaya kuma, kafin na ji wannan faɗakarwar na riga na yi aiki da yanka farce ya ke.
Ba komai, ba komai, ai shi wannan wani lada ne za ka samu in ka yi wannan. Ba ka da matsala insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin. To, wanda mai Saudiya shi ya turo ne a yi masa layya a nan gida, kuma yake cewa to ya riga yanke farce ya yi aski, ba matsala. Muka ce ba matsala, tunda ma ya riga ma ya yi, to in akwai matsala ma ina take, tunda kafin yayi ya kamata ka tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
Muna magana akan sallar Idi da kuma layya.
Yauwa malam, muna tambaya ne akan idan mutum zai yi layya, zai yi aski da yanke farce ne ko kuma iya?
Ai an ce mutumin da ya niyyar layya, idan wata ya kama kada ya aski, kada ya yanke. Wannan aiki fa na lada ne. In ka bar gashinka, ka bar farcenka, lada za a baka yawan gashin da yawan farcen.
Oh, to Allah ya saka da alkhairi malam.
Yau wato an gode, masha Allah. Ina mamaki mutane suke ta magana akan yanke farcen nan da magana wannan lada ne fa ake samu mai yawa in an bari din kuma an bi sunna. Ba za ka yi ba, ba sai ka bari. Sunna nawa ka bari? Ga ta nan da yawa. Ba ka neman lada kanka kaiwa, ba sai an tsaya ana tashi hankali ba. Alo? Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana lafiya? Ka ji abin da ake tattaunawa ko? To me za ka ce? A kan layya da sallar Idi.
Kamar irin mutum ma'aikacin gwamnati ne, inda dai wannan sallar ta zo ba za a yi albashi ba. Mutum yakan iya an bashin rago layya.
Eh, mun ce idan kana da albashi na gwamnati zaka iya ranta ka anci bashin rago ka yi layya, in albashi ya fito ka biya, tunda a tsakiyar wata abin zai faru. Kuma ya kamata a ce gwamnati da gwamnatoci a jihohi Su yi wa mutane albashi a tsakiyar wata, tunda dai watan nan ya raba, ya ma wuce rabi.
Ya wuce rabi.
Yawwa, to kaga wannan da an wayar musu da kai, watakila su yi wa mutane albashi da wuri don a samu a hidimar sallah.
Ubangiji Allah ya
To amin amin, mun gode. Akwai Injiniya Abdulmalik Dalhatu ya ce, malam, ka ce yin aski a yanke kumba, ya hukuncin wanda zai yi layya kuma an ce ba a aski ko a yanke farce sai an yi yanka abin layya? Ta yi shine dama muka ce wannan kai kana nufin ranar sallah. To ranar sallah ai kaga za a tafi idi, ai dole a yi gyaran jiki. Dama so ake ba wai sai an sako daga idi za a yanke din ba, zuwa sallah ake nufi, ranar sallah.
Ya hukuncin wanda zai layya kuma an ce ba a aski ko a
Halo? Halo?
Yanka abin layya.
Yana can kuma yana saurare a wani guri. Masha Allah, wannan ya ce a Allah ya saka da alheri Fauziya Sani Muhammad. A sai Maman Bashir Yahaya shi ma ya ce masha Allah. Ibrahim Ahmad shi ma ya ce Allah ya saka da alheri. Nura Kabiru Wurno shi ma ya ce Allah ya saka da alheri. Injiniya ne ya yi wancan tambaya. Sai Amina Ahmad, malam muna godiya, Allah ya ƙara lafiya. Sai kuma Ahmad bin Qasim shi kuma ya ce shi ma ya addu'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau, daga fita malam.
Waye daga ina?
Sunana Abubakar Sadiq daga Hotoro.
To ya Hotoron?
Lafiya alhamdulillah.
To kaji muna tattauna akan layya da abin nan da sallar idi.
Eh, akwai wani karatun Dr. Sani, ai Dr. Rijiyar ai Gadon Kaya. Da ya ce wai kana da waya ya halatta kai layya. Shi ne ke so a dan mun ƙarin bayani a kai.
To kamar ya ka sai da waya kai layya?
Eh, haka da ya ce wai sai kana da
Ai ba haka ya ce ba, kai yanzu misali da yin layyar da riƙe wayar wanne fi maka muhimmanci, shi zaka duba. In wayar ka tafi muhimmanci sai ka bar wayar ka ka bar layyar. Idan layyar tafi muhimmanci sai ka sai da wayar kai layya. Ai ba a ce yayi maka kai haka dole ba.
Ok, to ai shi ne da wanke dan neman ƙarin bayani.
Eh, to ana maka ƙarin bayanin cewa kana da waya ta 300,000 kuma ka ce kai ba mai arziki ba ne, wa zai yadda?
Gaskiya da can banza ne kan.
Yawwa yawwa, bawan Allah. Ka gani kuma za ka yanka sai ka ji mutum ya ce ai ni ban yi aure ba, ni matashi ne, ya zan yi layya? Kuma ka gan shi da wayar 300, ka gan shi da lifan na ɗari kaza, ka gan shi da kaza, yana sa shadda yar kuɗi kaza, da ya kashe sama da miliyan a jikinsa, amma kuma ana magana rago ya ce wai shi sai ya aure. To shi yasa aka ce shi aure baya cikin sharaɗin yin layya, wadata ce da iko. Yau in ka yanka sai ka ba matan wanka ko matan makota su soya ma.
To alhamdulillah.
To masha Allah, to amin amin. Akwai Fatima Usman ta ce Allah ya ƙara basira. Akwai Abu Sa'id, akwai Ɗairu Isa Biri ya ce ma hukuncin wanda ya bar sallar idi da gangan. Sallar idi mun ce hukuncin ta fardu ainin ce a wajen wasu malamai, fardu kifaya a wajen wasu, na mai ƙarfi. Ko dai mutum mai yayi asara. Da ka ji farkon karatun zaka ji hukunce hukuncen idi dangane ga wajabcinta ko rashin wajabcinta. Amma dai mutum ya je idi don kaga har tsayawa take a matsayin juma'a saboda muhimmancinta. Assalamu alaikum.
Ya yi asara. Farkon Za ka ji kwance-kwance.
Halo? Kai kana jin can kuma ka bugo waya nan.
Amma dai mutum ne.
Yana sauraron can kuma ya bugo waya nan. In ka bugo waya ka daina sauraron can, wayar za ka saurari ta. Akwai Muzammil shi kuma daga Katsina Malumfashi. Akwai Yusuf Yusuf shi ma ce masha Allah daga Nijar. Akwai Mustapha Muhammad. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya ƙara malam
Sannu, kana lafiya?
Lafiya ba malam, sunana Abubakar daga Port Harcourt.
To Abubakar daga Fatakwal.
Ina da tambaya guda biyu ne malam, amma guda ɗin kamar ga an ta akan da man maganan bashi ne malam.
Eh.
To ni ina aiki a kamfani ne, amma ina saye da kuɗi ne sai zuwa Nuwamba ƙarshen shekara.
Eh.
Kuma akwai wanda yake zai iya bani ayon kuɗi ba tare da na matsa min ya matsa min ba har zuwa Nuwamba.
A ai wannan kai wannan bashi ne mai kyau ai. Kaga ya ce zai baka bashi ba zai matsa maka ba, kaga ba na rigima ba ne.
Gaskiya ne ma, saboda karatun ka da kai satin da wuce ne shine ya ƙara min ƙarfin gwiwa ma, dan gaskiya har na yi asibiti kuma, amma kawai a yau da na tuna da karatun kuma na samu dama da zan iya yin bashin cikin Allah ya da zai.
Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah.
Magana na biyu shine akan maganan sallah din ne. Mu a nan Fatakwal gaskiya kusan ko da yaushe ana yin ruwa. To akwai wasu lokacin sallah da ta wuce haka ba mu samu mu je mun sallah ba.
Wace?
Saboda ruwan sama da ake.
Ok, Idi?
Sallah ko babba, saboda ana yawan ruwa a Port Harcourt da kuma masallacin da kuke kwaye da ko guda da ake sallar Idi.
A kana ji ita sallar Idi idan ruwa ya hana kowa sai ya yi ta a gida da niyyar Idi kawai shi da iyalansa. Eh, sosai kuwa. Kai ne Abubakar Balarabe Junaidu din? To ga wani Abubakar Balarabe Junaidu ya ce Allah ya saka malam da alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri naka, Allah ya maka sakaya da aljanna. Malam, tambaya ta annan layya ne domin na ji ka faɗi falalan sa satin da ya wuce. Ok, shine kuma ya bugo bayan yayo test. Assalamu alaikum. To, kamar dai da aka shina muna ta bayani ne akan layya da hukunce-hukuncenta da falala da alherin da ke cikin yin layya da kuma ladan da ake samu da kuma sallar Idi da abubuwan da sallar Idi din ta kunsa na alkhairi da kuma bayyana sha'air na musulunci. Mutane za su fito suna kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wannan kabbara tun daga bayan sallar asuba na ranar Arfa ake farawa har sai kwanakin wato Mina ko kwanakin jifa sun ƙare. Ana takabbara ana godewa Allah, wato wacce ake bayan sallar farilla kenan. Na'am. Wane ne? To wani Abubakar Balarabe Junaidu ya ce masha Allah, na samu amsar tambaya ta a cikin karatun yanzu. To alhamdulillah, abu ya yi kyau. Abdulaziz Gwamna ya ce Allah ya saka da alheri. Rauda Zakari shi ma ya ce Allah ya saka da alheri. Halo?
Assalamu alaikum malam.
Lafiya, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Abdulkadir Jilani daga nan cikin garin Kano.
Ah, Shehu Abdulkadir Jilani. Kana lafiya? Ya amin amin. Kaji muna magana akan sallar Idi da kuma layya.
Eh wallahi ina saurara sosai.
To za ka yi layyar, za ka yi layya?
Insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a, Allah ya hore.
Amin, nagode.
To masha Allah, alhamdulillah. To sai Murtala Salihu shi ma ce jazakallahu khairan ya shek. Sai Hamza Muhammad Shekarau shi ma ya ce makuncin aski. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Sufiyanu Sa'adu.
Sufiyanu Sa'adu daga ina?
Daga Abuja.
To ya Abujan?
Lafiya lau mallam ya.
Alhamdulillah. Kaji muna magana akan sallar Idi da kuma layya.
Eh.
To me zaka ce?
A ni fata alkhairi kawai ne zai mallam.
Za ka yi layya ko?
Eh, insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya karɓa.
Amin.
Eh, mun gode ƙwarai. To akwai Fatima Usman kuma ta yi addu'a cewa Allah ya ƙara basira. Akwai Abu Sa'id, akwai Ɗahiru Isa shi ma ya yi addu'a, akwai Musa Harun shi ma ya yi addu'a, akwai Mansur Muhammad shi ma ya yi addu'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni malam.
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
Masha Allah. Kaji muna magana akan layya da sallar Idi.
Eh.
Yau me zaka ce?
Yawa tambaya na kan shi ne malam. Misali ni ne ina so na yi layya. Na siyo dabba na haka. To zan iya in raba naman duka ba tare da ni wanda na yi layyan na ci wani abu a cikin dabban ba?
To me yasa baka son ci?
A wai zan iya rabarwa duka?
Za ka iya rabarwa duka, za ka iya cinyewa duka, za ka iya kasa, an fi so ka kasa uku, ka ci rabi, ka aje rabi, ka yi sadaka da rabi.
Na gode malam.
To masha Allah, sannan ka. A'a, na rigima da yawa take. To kai da aka ce ka ci kuma ka ce sai ka tambaya ma ka ci, ai baya wanne ma kamata ka tambaya zan bayar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu.
Malam, ina maka fata alkhairi.
To na gode, waye daga ina?
Sunana Adamu Umar Gombe daga Gombe.
A'a, Gombawan Shehu.
Wallahi malam.
To za a yi layyan kuwa?
Insha Allah malam mun
Da raƙumi ko da sa?
Eh to da sa dai muka hada muke so mu yi, so shine nake so na tambayi ya hukuncin mutum nawa ne za su iya hada su yi sa.
Mutum bakwai.
To Allah sa.
Amma kai kana da shanu da yawa, daga jinka ba Fulatani ne, kana da shanu da yawa.
To mun gode to Kan za dai a
To. To Allah ya bada sa'a. To wani ya ji an ce za a haɗa shi ne yake ta neman wanda za su haɗu sisa, kaga zai samu sauƙi kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina wuni?
Lafiya lau, daga ina?
Daga ƙasar Oman.
Oman?
Eh.
To, ya me ya faru daga Oman?
Dan Allah malam, tambaya nake yi, ban samu damar ɗaukan azumi daga farko ba, kuma ina son na yi to.
Ai ba ki da matsala.
Ya yi 10 ko kuma
Ba sai ya yi 10 ba, ko ƙwaya ɗaya kai ya isa. Ko na Arfa kika ya isa, in kuma za ki iya fiye da ɗaya ma ki yi wannan.
Eh, ina son zan yi ne da 10 na ɗauniya zan yi gabaki ɗaya, to kuma Allah bai kaddara zan fara yin farkon ba.
Ai ba 10 ake ba, dama guda 9 ne, tunda ai akwai ranar babbar sallah ba a yi.
Eh.
Yanzu dai ki yi abin da ya samu.
To an gode, Allah ya saka Allah ya ƙara da lafiya.
To Allah ya ba da sa'a. To masha Allah, to yayi kyau, Allah ya taimaka.
An gode.
To aji mutanenmu, wannan ita kuma a ƙasar Oman take. Gashi nan mun bazu a duniya, wani daga Turai, wani daga Amurka, wani daga Jamus, wani daga Faransa. Bahaushe akwai yawo, ko ina ya shiga a duniya akwai shi. Duk inda ka je wani ya ce maka daga wani tsibirin can wajen wata ƙasar da baka taɓa jin sunanta ba ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya da lafiya gajiya.
Waye daga ina?
Ya gida, alhamdulillah.
Alhamdulillah, waye daga ina?
Ina kira Africa TV ne.
Daga ina?
Daga Taraba.
Ok, daga Taraba.
Eh.
Ko kana saurare cewa muna magana akan sallar Idi?
Eh.
To me zaka ce?
A akan abun nan dai.
Sallar Idi da layya.
Eh.
To ai dama abu biyu muka ce, da sallar Idi da layya.
Dama ina son yi magana da malami.
To akan me? Akan sallar Idin ko layyan?
Eh, akan kyautata marayu.
Ok, akan marayu.
Eh.
To bari mu gama yanzu wannan program ɗin muna yi ne akan sallar Idi da layya.
Eh, duka akan wanda yake magana ya kamata a kyautata wa marayu in za musu wani abu a cikin wannan kwanakin da yamma da rana su ne.
To shikenan, kana son ka kyautata marayu ka sai musu ragon layya?
Eh, a ina son zan mishi wani tambaya ne a kai.
To bari yanzu a gama yanzu wannan program ɗin akan wancan ake yinsa, sai an gama sai ka bugo. To shi wani topic ne da shi akan harkar marayu. Yanzu ko program ɗin ba akan marayu muke ba, in mun gama sai mu magana da shi daban. Yanzu duk wanda zai bugo, wanda zai yi magana ne akan yana neman ƙarin bayani akan layya ko kuma sallar Idi. A kai muka keɓance wannan program na yau. Duk mai tambaya akan wannan ɓangaren yayi, in mun sani ba shi amsa. In ba mu sani ba mu ce ma ba mu sani ba. Fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. La adri nisful ilm. Idan an maka tambaya baka sani ba, kaka ce ka sani. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya hidima?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, ina da tambaya ne.
To.
Ina son zan yi layya ne, to in ce zan iya haɗawa da wani ne a kayan yanka ko kuma ni kaɗai ne dai haka?
Raƙumi ne?
Na'am.
Raƙumi za ka yanka?
Malam, rago ne.
Ayo, rago ai ba a yi tarayya da wani, kai kaɗai za ka yanka rago. Ragon nawa ne da har sai an yi tarayya?
Guda ɗaya ne malam.
To a kai kaɗai za ka yanka ɗaya, da sa ne sai ku haɗu ku biyu ko ku bakwai.
To malam, na gode, Allah ya saka da
To Allah ya bada sa'a.
Malam.
Kana da mai soya ma ko?
Malam, ina da akwai.
A to shikenan, alhamdulillah.
Masha Allah.
To ai sallah lafiya, Allah ya karɓa, amin amin. To alhamdulillah, shi yana tambaya wai ana tarayya a rago? To kila ina jin bai ji farkon program ɗin ba cewa ba a taro a rago, sai dai a sa ko raƙumi ko raƙuma ko kuma saniya, waɗannan kana iya yin tarayya, amma dai waɗannan su ba a tarayya. Assalamu alaikum. Nannu ka wannan ai ka shiga wani abu kuma kana magana can ko mu ba ma jin kanan. So wanda zai magana dinga dan in a gindin Ko waya yake ko wani abu ko talabishin, ya ɗan yi nisa da gurin, sai ya zama muna sauraron sa, muna jinsa. Akwai Yusuf Yahaya, shi kuma addu'a ya ce Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai Usman bin Abubakar Hassan, shi ma addu'a ya ce Allah ya saka da alheri. Akwai Abubakar Abuwa Bashir, shi ma ya ce muna godiya, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Akwai Sale Yusufu, shi ma addu'a ya ce Allah ya saka da alheri, muna godiya. Sannan akwai Muhammad Khamis Ibrahim, shi ma addu'a yayi. Akwai Gamba Haruna, shi ma addu'a yayi. To duk waɗanda suka yi addu'a, mu ma muna musu addu'a yadda suka yi mana addu'a, su ma Allah ya biya musu buƙatunsu na alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Karfin network in Allah ya sa na kai kaɗe na wani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shi yana ce yana ta ƙarfin networking ne ko wane ne wane ne, wani ya katsa na wani nan bai ma ji me muke cewa ba. To akwai Yakubu Salisu, akwai Fauziya Sani, ta ce inni uhibbuka fillah, hadda fillahi. To akwai Yusuf Haruna Yusuf, Allah ya ba da lada. Akwai Abdallah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, malam.
Lafiya lau, kana lafiya? Wane ne?
Ya gajiya?
Alhamdulillah, wane ne?
Na ji kamar wani ya tambaya ne batun sallan idi in ana ruwa, ya ce za a iya, aka ce za a iya yin a gida.
Eh, nace in ana sallar idi a gida.
Muna da yawa haka cikin gida, za mu iya yin jam'i?
Kwarai kuwa, za ku iya yin jam'i. Akwai malaman da suka ce ba matsala tunda dai ruwa ya hana ku zuwa filin idi. Halo? Kana ji na? To ka dai ji amsa watakila. Ya ce idan ana ruwa ba a samu damar zuwa filin idi ba, ya za a yi? Na ce to akwai malaman da suka ce kowa ya tara iyalansa ya sallah da su a gida, wasu suka ce kowa ya ci kaɗai, wasu suka ce a yi jam'i. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Raga ta wala.
Sanuna lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Madalla. Tambaya ce nake.
Akan me?
Akan layya.
To.
Kamar wanda ya yanka ya cinye kayan, ya yake?
Wanda ya me?
Kamar kai layya ka yanka kuma ya kaci kayan ka sadakar da fata.
A'a. Kan ai dama ya halatta ka ci kan akara makalla.
To alaga ta wala.
Eh, wannan ai a samu wani dabge ai maka dabge da shi ka ci.
To alaga ta
Eh, babu matsala insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
To amin, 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 amin. To shi wannan tambayar da yake ma akan wai kan ana ba wanda ya ce kakka ci kan. Fatan ma in ana dafa ka dafa abu ka ci. Abinda aka hana siyarwa aka hana. Ba ya bai halatta ka siyar ba, ka siyar ka samu kuɗi. Amma sadaka za ka iya yin sadaka da shi. Za kuma ka iya cin abinka. Wannan shi ne. To duk dai bayanan da suke zuwa mana ko kuma abubuwan da muke gani cewa ana ci gaba da yin tambayoyi da kuma ƙarin bayani da ake nema da kuma godiya da ake yi, duk dai wannan dai saboda waɗannan ranaku ko kwanaki masu daraja waɗanda muke fuskanta na sallar idi da kuma ranar babbar sallah. Kuma mun yi magana kan cewa wajen shagulgula ɗin nan a yi a hankali, yara suna ɓata, ana satar yara, ana hatsari, a dinga lura da inda za a tura yara, a haɗa su da babba, kasi tafiya mai nisa. Kuma wasu kan ce ma a rubuta yara lamban wayansu a nan kwala, saboda ko yaro ya ɓata za a iya kiran mahaifansa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ya kira kuma yana can yana bai ɗauka tashi gaba ne. Ya kira, mun sami miss call 103 wanda ba same mu ba suka kirawo, ba su samu daman ɗauka ba, mutum 103. So kuma ragowar muna ta ɗauka. Akwai Hajiya Kuɗi, ita ta ce masha Allah. Shikenan abin da ta ce Hajiya Kuɗi. To Hajiya Kuɗi, mun gode da masha Allah wanki. Akwai Albishir Gobe Kiyama Faɗakarwa, ya ce masha Allah tabarakallah, Allah ya ƙara malin lafiya da imani babana. To ka ce wanne ne sunan naka a ciki? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, gawar da
Sannu, na lafiya?
Muna lafiya.
Ya jama'a, ya iyali?
Mai magana Yusuf Muhammad daga Libya, mai sauraron ka kullum.
Daga ina?
Daga Libya.
Daga Libya. To, ana lafiya ko Libya lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, ko kuna lafiya?
Inda kuke ba matsala ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah malam.
To, masha Allah. To, kaji ana magana akan layya, akan layya muke magana da sallar Idi.
Yanzu malam, mu mun tura layya an yanka a gida, kaman mun ba iyalai su yanka mu nan ba sai mun yanka ba ko da sauransu, ba matsala haka nan.
A shikenan, in sun yanka muku a can ya isa, ko a ina aka yi maka ya isa.
Eh, mun tura an sai an ba su can.
Ba komai, ai shine dama matafiyi shi kaga tunda kana halin watakila bakunta, in ka yanka ma wa zaka ba ya feɗe maka da naman da wahalhalu, amma in ka tura gida iyalai sai su yanka ma.
Na'am, na'am.
Eh, insha Allah.
Na gode.
Eh, to Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Shi wannan a ƙasar Libya yake zaune, kuma shine ya tura wa iyalansa su yi masa yanka, shine yake tambayan cewa to lalle sai ya yi yankan ko wanda ya sa a yi a gida ya isa? Muka ce wanda ka sa a yi a gida ma ya isa, tunda almuhim dai a yi yankan in ana da hali, ana da iko a yi yankan. Ba sharaɗi ne sai inda za ka yankan a nan kake zaune ba. So kai mutumin Nijeriya ne kana wata ƙasa, yanzu akwai ƙasashen ma da aka hana su layyar, da gwamnatin ƙasa ba ta yarda a yi layya ba. To sai dai su aika kuɗin ƙasashen musulmi a saya a yanka musu. Su ƙasarsu ba ta yadda a yi layya ba, ƙasashe ne da ba na musulmi ba, wasu kuma suna da zafafawa, wasu kuma dokoki gare su masu tsanani akan yanka dabba. Farashin da zaka biya da harajin da zaka biya na yanka dabba sai ka ga ya kusa kamo yawan dabba ɗin. Saboda ƙungiyoyin kare 'yancin dabba, ana kashe mutum kuma suna kare 'yancin dabba. Dabban ma ya kamata ita ma a kare ta, amma mutum shine a farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kin bugo ana yin program akan sallar Idi da kuma me zaki ce?
To, ina neman gafara, wallahi tambaya ce gare ni, shi yasa na yi.
Akan Idi ko akan sallah?
Akan zamantakewa ta.
To, kya bugo daga baya, yanzu ana magana akan sallar Idi muke magana da kuma layya.
To, insha Allah, na gode.
To, yayi kyau. Wannan tana ta bugowa ta wannan layin, ta bugo so ba iyaka. Wani ma ya bugo tun na gaji ma da dakatar da shi. To, almuhim, muna fata Allah ya sa mu idi lafiya. Allah ya sa mu sallah lafiya. Allah kuma ya karɓa mana. Salamu alaikum. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kana ta bugowa, muna magana akan program muke akan sallar idi da kuma yankan ragon layya.
Na malam, ni na kira ka dan maka fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi.
To, na gode, na gode. Halo? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Malam.
Kana lafiya, waye daga ina?
Daga ƙasar Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Ok, Cote d'Ivoire. Ina su Malam Abdullahi mai sanda? Ko baka san shi ba da Malam Abdulsalami?
A ba san su ba gaskiya, saboda ba cikin garin Abidjan ba nake.
Ok, ba Abidjan kake ba?
Eh.
To, ba matsala. Me kaji muna magana akan sallar Idi. Akan sallar Idi da yanka ragon layya muke magana, me zaka ce?
Eh, to ina tambaya ne kamar mutum ya niyyar yin layya. To cikin kwanakin 10 nan tsohon hadarin sallah, mutum kun bai samu kuɗin yin layya ba, sai ya yanke, ya aski, ya yanke farcen shi, to sai da safiyan sallah aka mishi ragon layya, yana iya layya kuma ya inganci layya take?
Layya ta yi, shi dama wannan fa wata sunna ce daban, ba ta da alaka da ingancin layya ko rashin ingancin layya.
A to Allah saka.
Eh, in kai layya ka ta yi. Da kaga akwai wanda zai niyyar layyan daga baya sai ya fasa, akwai wanda bai niyya ba kuma daga baya sai Allah ya hore masa. Yanzu wani yana da hali har ya ce zai layyan, sai kuma Allah ya jarabce shi kafin sallan sai ya rasa abin layyan. Wani ko bai niyya zai yi ba saboda ba yi da hali, sai Allah ya hore masa kafin sallan, wani ya bashi rago ko wani ya bashi kuɗin siya.
Na'am.
Ko wani arziki ya faɗo masa min indillahi.
Na'am.
To kaga sai kawai sai ya layyatu ga arziki ya zo ko? Wanda kuma yana da arzikin yayi niyya zai yi kuma sai Allah ya jarabce shi babu, sai ya fasa.
Yauwa, komai a hannun Allah yake, da samu da rashi duk a hannun Allah yake. Kai abin da ake so ɗan adam ka kyautata wa Allah zato. Eh, to Allah ya hore mana kuma Allah ya sa mu sallah lafiya.
Amin.
Eh, to wannan shine na ƙarshe a cikin shirin namu na yau. Muna fata kuma Allah ya sa a idi lafiya, Allah ya sa a layya lafiya, Allah ya tsare dukkan abin ƙi, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kuma karɓa mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.